Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Inda ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar ke yunƙurin gaggauta kafa rundunar haɗaka ta ƙasashen yankin Sahel, daidai lokacin da ake samun yawaitar hare-hare daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi da kuma matsalar man fetur a ƙasar Mali. Ministocin tsaron ƙasashen uku ne suka bayyana wannan aniya yayin wata ganawa da suka yi a birnin Yamai domin kammala aikin kafa rundunar haɗin gwiwa da nufin ƙarfafa haɗin gwiwar soji tsakanin ƙasashen uku. Ga rahoton Chima'ila Isufu.
Halin tashin hankali da firgici da aka shiga musamman a ƙasar Mali ne ya tilasta kiran wannan zama makonni ƙalilan bayan wanda aka yi a Yamai a cikin watan Oktoba, inda hafsoshin sojin ƙasashen uku suka bayyana tsarin aiki na rundunar haɗin gwiwar ta ƙasashen IOS, wanda ya haɗa da tsarin karɓar umarni, musanyar bayanan sirri da daidaita ayyukan rundunar. Manufar ita ce samar da rundunar yankin na Sahel mai cin gashin kanta, wacce za ta iya tunkarar duk wata barazana ta tsaro da za ta fito daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadin da suka yi kaka gida a wannan yanki na Sahel suke kuma yawaita kai hare-hare a cikin waɗannan ƙasashe. Za a gudanar da aikin rundunar bisa manufa ɗaya ta shugabannin ƙasashen uku. Taron ya gudana cikin wani yanayi mai wuya duba da yadda ƙasar Mali ke fuskantar matsalar samar da man fetur sakamakon har-haren da ake kaiwa kan ayarin motocin dakon man fetur kin da kuma takunkumin da ƙungiyar JNIM mai da'awar jihadi ta ƙaƙabawa wasu yankuna na ƙasar da dama. Burkina Faso da Niger su ma suna fama da har-haren daga ƙungiyar ta JNIM da kuma IS a yankin Sahel. Har-hare na ci gaba da haddasa mutuwar mutane da dama, sojoji da farar hula, musamman a Mali da Burkina Faso. Ko ba ga kai har-haren, mutane a ƙasashen na fuskantar barazanar sacewa, ana kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Lamarin da ake ganin ya zama gama gari, babu wani yanki a waɗannan ƙasashe da ake ganin akwai cikakken tsaro. Hakan ya sa ƙasashen yunƙurin gaggauta neman fara aikin rundunar haɗin gwiwa da nufin ƙarfafa yaƙi da wannan rashin tsaro duk.
Thailand ta ce za ta dakatar da yarjejeniyar tsagaita wuta da makwabciyarta Cambodia. Hakan na zuwa ne bayan wata nakiya ta fashe kusa da iyakokin ƙasashen wadda ta jikkata akalla sojojin Thailand biyu. Yarjejeniyar, wadda Shugaba Trump ke sanya ido kai, na da nufin kawo ƙarshen rikicin iyaka da aka yi a watan Yuli wanda ya sanadiyyar mutuwar aƙalla mutum 43.
The Thai Prime Minister said the incident demonstrated hostility towards
Wakilin BBC ya ce sai dai Firaministan Thailand ya ce lamarin baya-bayan nan na ƙara nuna ƙiyayya ga ƙasar da kuma ƙaruwar barazanar tsaro. Sai dai ma'aikatar tsaron Cambodia ta ce ta dukufa wajen tabbatar da zaman lafiya. Wata kotu a Paris ta saki tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy daga gidan yari makonni kaɗan bayan fara zaman shekara 5. An kama Mr. Sarkozy ne da laifin karɓar maƙudan kuɗi don yaƙin neman zaɓensa daga wajen marigayi tsohon shugaban Libya Muammar Gaddafi. A yanzu kuma zai kasance ƙarƙashin sa idon kotu gabanin a fara sauraron ɗaukaka ƙararsa. Mr. Sarkozy ya shaidawa kotun da ke Paris ta waya cewa kwanaki 20 ɗin da ya yi a gidan yari sun yi matuƙar wahala, kuma ya dage cewa bai aikata laifin ba. Shugabar ɓangaren labarai ta BBC da ta yi murabus ta sake jaddada cewa ba a nuna son kai a labaran BBC bayan ta ajiye aiki sakamakon fuskantar suka kan wani shirin BBC da aka sauya wani ɓangare na jawabin Donald Trump. Deborah Turness ta shaidawa ma'aikatan BBC cewa ta ajiye aikin ne saboda ita ce wadda komai ya rataya a wuyanta. Shugaban kafar BBC ya nemi afuwar 'yan majalisar Birtaniya kan abin da ya kira kuskure wajen yanke hukunci. Ana ta samun ra'ayoyi mabambanta a Birtaniya game da kafar yaɗa labaran nata, inda wasu ke kiran a kawo sauyi, wasu kuma na ganin bita da ƙullun siyasa ne kawai ake yi wa kafar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi afuwa ga wasu mutane da na hannun damarsa da ake zargi da yunƙurin yin tsaiko ga zaɓen Amurka na 2020. Daga cikin waɗanda ya yi wa afuwar akwai tsofaffin lauyoyinsa da tsohon shugaban ma'aikatansa Mark Meadows, kamar yadda ma'aikatar shari'a ta ƙasar ta bayyana. Wannan afuwar na nufin ba za su fuskanci hukunci ba kan zarge-zargen da suke fuskanta a matakin gwamnatin ƙasar, amma za su iya fuskantar hukunci a jihohinsu.
An soma zaman shari'ar 'yar tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma a wata babbar kotun ƙasar da ke Durban. Ana zargin Duduzile Zuma Sambudla da laifin amfani da social media wajen tunzura tashin hankali lokacin wata zanga-zanga shekaru 4 da suka gabata bayan an kama mahaifinta kan saɓawa umarnin kotu bisa wani bincike kan cin hanci. Mutum 350 ne suka mutu lokacin zanga-zangar.
Duduzile Zuma Sambudla pleaded not guilty.
Wakilar BBC ta ce Duduzile Zuma Sambudla ta musanta aikata laifin, kuma lauyanta ya ce hujjojin gwamnati ba su da ƙarfi. Ms. Zuma ta ce ana ƙoƙarin amfani da shari'ar ne wajen yi wa mahaifinta ramuwar gayya ta siyasa saboda ya ƙirƙiro jam'iyyarsa kuma ya yi adawa da jam'iyyar African National Congress. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ƙudurin kawo ƙarshen dakatar da ayyukan gwamnatin ƙasar a wani lamari mai cike da takaddama bayan shafe mako guda ana tattaunawa, 'yan jam'iyyar Democrats marasa rinjaye sun bi takwarorinsu na Republican kaɗa ƙuri'ar yarjejeniyar. Sai dai kuma duk da haka yawancin 'yan Democrats a Amurka sun mai da martani cikin fusata kan matakin sanatocinsu na ƙulla yarjejeniya da 'yan adawa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka John Thune da fadar shugaban kasa da kuma wasu 'yan jam'iyyar Democrats kalilan ne suka tattauna, inda suka cimma matsayar da za ta ba gwamnati damar samun kuɗi domin kula da cibiyoyin gwamnati da suka kasance a rufe tun ranar 1 ga watan Oktoban da ya gabata. 'Yan jam'iyyar Republicans, waɗanda ke da rinjaye a Majalisar Dattawan ƙasar da kujeru 53, na buƙatar kuri'u 60 domin ƙudurin ya tsallake. Sun kuma samu ƙuri'u takwas daga 'yan jam'iyyar hamayya ta Democrats mai kujeru 47 a Majalisar Dattawan. Ko da yake a ƙarƙashin matsayar da suka cimma, za su sake kaɗa kuri'a a watan gobe domin tsawaita tallafin da ake baiwa fannin kiwon lafiya, wanda zai zo ƙarshe a shekarar da muke ciki. Kuma wannan na cikin muhimman batutuwan da 'yan jam'iyyar Democrat suka buƙaci gwamnatin ƙasar ta ɗauki mataki domin taimakawa miliyoyin Amurkawa da ke amfani da tallafin wajen biyan inshorar lafiya. Sai dai wasu jigajigan jam'iyyar Democrat sun soki 'yan jam'iyyarsu da suka mara wa 'yan jam'iyyar Republicans baya domin kawo ƙarshen takaddamar ba tare da samun wani tabbaci kan tsarin kiwon lafiyar ƙasar ba, inda gwamnan jihar California Gavin Newsom ya kira matsayar da abin takaici. Sai dai kawo yanzu ƙudurin na fuskantar ƙalubale saboda yana buƙatar amincewar 'yan majalisar wakilan ƙasar kafin ma'aikatan gwamnati su koma aiki. Amma ana ganin wannan ita ce alama ta farko na ci gaban da aka samu tun bayan kwanaki 40 da aka shafe ana takaddama tsakanin ɓangarorin biyu.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce ta samu nasarar ceto mutum 68, wato 86, waɗanda mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da su a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Rundunar ta Operation Haɗin Kai ta ceto mutanen ne da suka haɗa da maza da mata da ƙananan yara a lokacin da suke fafatawa da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a sassa da dama na jihar ta Borno, inda ta kuma kama mayaƙan na Boko Haram. Ƙaƙarin bayani a cikin rahoton Zubairu Ahmad.
Kakakin rundunar Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Ubane, ya sanar da hakan a cikin wani bayani da rundunar ta fitar, inda ta ce sojojinta sun samu nasarar kuɓutar da mutanen da adadinsu ya kai 86 daga hannun masu garkuwa da mutanen yayin fafata da suka yi da mayaƙan Boko Haram a shida arewa maso gabas, gumurzun da ya kai ga samun nasarar kama mayaƙan tare da masu taimaka musu. Sanarwar ta kuma ce farmakin da zaratan sojin bataliya ta 135 ta kai a ranar 9 ga wannan wata na Nuwamba, wanda na haɗin gwiwa ne da ya auku a garin Dutsen Kura, ya kai ga samun wannan gagarumar nasara. Kakakin rundunar Operation Haɗin Kai ya ƙara da cewa mayaƙan na Boko Haram sun addabi matafiya da kai musu hari, musamman akan hanyar Buratai zuwa garin Kamuya, inda bayanan da aka samu suka kai ga fatattaka da kuma samun galaba a kansu a daidai hanyar Mangari, kuma hakan ya kai ga gano ƙarin wasu sansanonin mayaƙan Boko Haram har 11 da a can ma aka samu nasarar kuɓutar da mutanen da adadinsu ya kai 86 da suka hada da mata da yara ƙanana da ma maza magidanta. Kazalika sojin Najeriya sun kuma kwato makaman da suka hada da bindigogi kira AK-47 da kwanson alburusai biyar da jigidar harsasai 73 da ƙananan bindigogi huɗu da motocin safa biyar da babura biyar da kekunan hawa takwas tare da ƙananan motocin a daidaita sahu guda biyu. Rundunar ta Haɗin Kai ta kuma samu nasarar lalata sansanonin mayaƙan a yankin Situ. Kazalika rundunar ta Haɗin Kai ta kai wani samame a yankin Maganda, duka a jihar ta Borno.
Inda suka kama waɗanda ake zargi da masu taimaka mayaƙan Boko Haram ne har 29. Ta kuma kwato abubuwa da dama da suka hada da motocin ɗaukar kaya biyu da ke makare da man fetur da kimanin lita 1000 na jarkokin man fetur da sabbin tayan bindiga mai ruwa da magunguna da kuma jibgin kayan abinci. Sanarwar ta kuma ce babu wani sojin da ya samu rauni ko rasa ransa a yayin fafatawa da mayaƙan na Boko Haram. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun kuɓutar da wasu da 'yan Boko Haram suka garkuwa da su a jihar Borno, sai kuma waɗanda 'yan bindiga suka yi wato awon gaba da su a jihar Kano, inda wasu da ake zargin 'yan bindigar ne sun kai hari a garin 'yan kwada da ke karamar hukumar Shanono ta jihar Kano, inda suka yi awon gaba da mata shida, ciki har da masu shayarwa, da harbin mutum guda. Wannan na zuwa ne dai mako guda bayan kai irin wannan harin a wasu ƙauyuka a dai ƙananan hukumomin Shanono da Tsanyawa da suka yi iyaka da jihar Katsina, wadda ta daɗe tana fama da har-haren 'yan bindiga. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa maharan sun iso garin na 'yan kwaɗa cikin ayari mai yawa, ɗauke da makamai masu haɗari, inda suka farwa gidaje da dama kafin su yi awon gaba da mutanen da suka sace. Wasu mazauna yankin sun tabbatar min da cewa a wannan karan maharan sun sauya dabarar farmakin, inda suka shigo a kafa ba tare da amfani da babura ba domin ɓadda bami. Ga dai ƙarin bayanin da wani mazaunin yankin ya yi min akan yadda harin ya auku.
Jiya da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare mutanen suka shigo, kuma sun shigo ɗauke da manya-manyan makamai, kuma a ƙasa suka shigo ba a babura ba. Suna shigowa suka shigo tsakiyar gari suka fara harba harbe, mutanen gari suka tarwatse, suka riƙa bi gida-gida suna koro mutane, suka tafi da mace guda shida. Amma a cikin mata shidan guda biyu sun dawo, saura guda huɗu suka harbi mutum ɗaya a kafaɗa.
Wanda aka harba wani hali yake?
Ina cikin wani hali.
Biyun da suka dawo kamar wani bayanai suke bayarwa?
Ai biyun nan da suka dawo a firgice suke, babu wani bayanan da za a iya tatsa a tare da su.
Ana zargin hadda kamar mata da suke shayarwa, me gaskiyar wannan batu?
Dukkan matan nan guda uku suna shayarwa, guda ɗaya ce ɗan nata ina jin ma shi an yaye shi, amma guda uku nan suna shayarwa, domin ɗaya ma jariri ne zuwa ta ganin gida.
Shi ma ɗan uwan wanda aka harba a harin ya bayyana halin da mara lafiyar ke ciki.
Yana cikin gidansa bayan ya gama cin abinci, yana zaune kawai sai dai ga mutane sun diro mai cikin gida. Ba su tambayi kuɗi ba hannun shi, ba su tambayi komai ba, da zuwa ba wata magana kawai sai suka buɗe mai wuta da harbi.
Harbin da aka yi ya jikkata shi kenan, ya same shi koko ya abin ya kasance?
Ya Mai ya karya mai allon kafaɗa da kuma an harbai a hannu, amma hannun dai bai kare ba, amma allon kafaɗa dai shi ya kare. Muna ma asibitin yanzu.
To kamar me likitoci suke cewa?
Likitoci bayanin da suka yi mana yanzu sun mai treatment, sun dan wawwanke, sun sa mai bandeji, yanzu za a yi hoto a gani ke faruwa a cikin yanayin abin nan din.
Game da fargabar da al'ummar yankin ke ciki, akwai buƙatar mahukunta su gaggauta kai ɗauki a cewar mazauna yankin.
Mai girma gwamna, dubi girman Allah su kawo mana sojoji a gurin nan, su kawo mana jami'an tsaro su a girke mana su a area wajejen nan. Kuma a taimake mu, area nan muna da matsalar hanyar jami'an tsaron nan za su kai mana ɗauki gurin nan babu hanya. Daga Goron Dutse zuwa Unguwar Tsamiya idan za ka yi tafiyar bai wuce kai tafiyar minti 10 ba zuwa minti 15 ka je gurin nan. Sakamakon rashin hanya sai ka fi awa guda baka je gurin ba. Jami'an tsaro suna ƙoƙarin su iya ƙoƙari, amma babu hanyar da za su kai mana ɗauki gurin nan da gaggawa. Dan Allah muna kira da mai girma gwamna a taimake mu, a zo a yi mana aiki nan, ko ɗin wannan feeder road ne, a zo a kankara gurin saboda jami'an tsaron nan su samu sauƙin zirga-zirga.
Na dai yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Kano kan wannan batu, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan hari na baya-bayan nan na zuwa ne mako guda bayan wani sumaman haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka kai yankin, inda suka kashe 'yan bindiga 19 bayan musayar.